Wasu shaiɗanun matasa da wata shaiɗaniyar yarinya da suke yin waƙoƙin batsa. Duk inda ka buɗe waɗannan kababen sadarwa na matasa da 'yan mata, za ga waƙoƙin ne a kai. To ya kamata Hizba ta yi wani abu akan wannan. Bai dace a zare ido a bar waɗannan shaidanu suna ɓatar da mutane ba. Waƙoƙi ne na batsa, batsa sosai za ka ji ana yi. Kuma abin da gaji sai ka ji a bakunan yaran mu duk sun haddace. To anan wajibi ne muna tunatar da Hizba, hukumar Hizba ta kama waɗannan mawaƙan, lalle ta hana su wannan yaɗa ɓannar da suke. Manya masu mulki wajibi ne su yi wannan, dan gaskiya ana lalata tarbiyya al'umma da yawa. Abin yayi muni da yawa. Akwai mawaƙa wanda suke waƙe-waƙe na fina-finai ma da sauran abubuwa, amma tunda ba na batsa suke yi ba, kaga ba wannan bai zama damuwa kamar irin waɗannan ba. Duk waƙar da raye da suke batsa ce da shakiyanci da yawa. Wajibi ne Hizba ta shiga ta wani abu kai, kuma ba za su gagare ta ba. Wani ma wani abin ma da bai kai wannan ba an kama wani yayi waƙa ya taɓa wani an kama shi. To ina kuma ga waɗanda suke ruguza addini da tarbiyya addini? Domin babu aula gaskiya kamata su motsa su yi wani abu kai. Allah ya sa su ji.
Wato haɗarin bayyana saɓo, haɗarin yaya ta saɓon Allah, haɗari na ruru ta saɓon Allah da bayyana shi, da kuma rawa da iyaye ke iya takawa don maganin wannan matsala, da kuma rawa da hukuma ke iya takawa don maganin wannan matsala. Domin a cikin tsokanar Allah Tabaraka wa Ta'ala babu riba. Da wannan muke kira ga gwamnati kai tsaye, musamman kira ga wanda muke ganin ɓangaren sa ne, ministan sadarwa. Mun san cewa yana ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Wala Allah waɗannan abubuwa bai san da su ba, amma za mu yi kira gare shi dangane da abin da ya shafi kafafe na sadarwa, tun daga TikTok zuwa Facebook da sauransu. Mun san ana gudanar da abubuwa masu amfani da marasa amfani, amma akwai abin da yake jan hankalin iyaye, yana jan hankalin al'umma, abubuwan da ke ainihin faruwa a kafafen sadarwa, ko ka ce ainihin kafafe na labarai na zamani, abin da ke yaɗuwa na barna, wato bayyana tsaraici. Kaga yarinya ta fito da tsaraicinta a fili ga yanan tana rawa tana nuna wa duniya. Idan fa an so waɗannan abubuwa ana iya hana su, domin mu ƙasa ce ta musulmi. Kuma na san kama tun daga ministan sadarwa zuwa jagororin ƙasar da ma waɗanda suke cikin ƙasar, su kan sun san mu ba mutanen banza bane. To ba daidai bane a bari ana yin abin da ya saba ma al'adunmu, kuma abin yana cutar da mu ba dare ba rana. Don haka muke kira ga masu ruwa da tsaki, musamman shi mai girma minista, da ya lura da wannan tsaraici da 'yan mata ke fitarwa yana cutar da ainihin al'umma. Sannan banda wannan akwai maganganu na batsa, wato maganganu na tsaraici wanda ake yi a TikTok, ana yi a Facebook,
kafafe kai wasu illa, matsalar su ta kai matsala.
kai wasu maganganu
Su da wannan muke kira cewa a kula da wannan saboda kada ya haifar da matsala cikin al'umma. Abubuwan da aka bari fina-finan Indiya da fina-finan Amerika da fina-finan Chinese da sauran suka yi mana illa, suka koyar da kidnapping, suka koyar da sata, suka koyar da ƙwace, suka koyar da miyagun ɗabi'u. Yau gashi abin ya ishe mu. Wannan ɗabi'u ba zuwa suka yi haka nan ba sai dalilin wannan fina-finai wanda ake yin su da manufa, har aka kai ana kawo na zina, aka kawo na tsaraici, na kawo rena iyaye da sauransu. A kawo fina-finai yara su kalla, ɗa na ce uban shi "Daddy, you are lying, ƙarya kake yi." Yaro na ce uban shi "Ƙarya kake yi." Ana ganin ba komi bane, yau abin ya zama mana bala'i. Wayannan miyagun ɗabi'u an koye su ne ta fina-finai. To illar da TikTok da sauran kafafen watsa labarai na sharri za su yi nan gaba, to fa abin ya wuce abin da ake tsammani. Da wannan muke ganin ya zama wajibi mu sauke amana, mu gawa shi mai girma minista da ma wanda zai zo a wannan irin mukamin, ya zama an kiyaye, an ɗauki mataki, ba kaɗai kowa ya faɗi abin da ya masa ba, ya yaɗa abin da ya ga dama. Allah ya gyara zukatanmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bayyana halal a fili, ya bayyana haramun a fili.